Munaza'a tsakanin addinai. Su yanzu Yahudawa in suka tashi sai su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, nasu ne. Idan Nasara suka tashi sai su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, nasu ne. Hakan nan Musulmai ma sai su ce Annabi Ibrahim nasu ne. Haka dai ana ta wannan kaya-kaya, wato da wannan hargowa. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala da yake shine wato ahkamul hakimin, mafi alƙalancin masu alƙalanci, mafi kuma adalcin masu adalci, sai ya ƙare wannan rikici, ya raba mana gaddama. Sai yake cewa: wa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima. Cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba kuma ba Nasare ba ne, bal walakin kana hanifan musliman, cewa Annabi Ibrahim wato ba hanifi ne kuma musulmi ne. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a duk albarkacin shi Allah ya bayyana mana wannan surora. Allah yake faɗa mana cewa Annabi Ibrahim musulmi ne, yana kan irin addinin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ya ambaci Annabi Ibrahim, sai kaga ya kore shirka ga barinsa. To irin wannan ne wata rana Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, tun a lokacin ma yana wato a ƙarancin shekaru, wani bawan Allah ya zo gaban mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Alhaji Abdullah, yake tambayansa, yake ce masa, a wai menene sirrin ne da ya sa a duk lokacin da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim sai ya kore masa shirka, wato sai ya kore masa shirka, sai ya ce ba mushriki ba ne, ba kaza ba ne da sauransu? To sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu take ba a tambaye sa ba sai yake ba da amsa. Sai ya ce saboda shi tun yana yaro, wato a lokacin da ƴan uwansa da mahaifinsa suke bauta ma gumaka, shi bai bauta wa gumaka ba. Sannan kuma ya ga rana ya ce wannan Ubangiji na ne, ya ga wata ya ce wannan Ubangiji na ne, har a ƙarshe ma ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: ya Ubangiji, ka shiryar da ni ya zuwa gare ka, kai da ka halicci sama da ƙasai kuma ka halicce ni. To wannan shine sirrin da yasa a duk lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim, yana ambatansa da cewa shi ba mushriki ba ne, bal shi musulmi ne, walakin kana hanifan muslima. To shine radiyallahu ta'ala anhu har wayo ya ci gaba da faɗa mana cewa wal habibu, ya ce shi kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cewa aka yi wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka da darajanka ya Rasulullah. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana ne cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ma'anan cewa wa rafa'ana laka dhikraka ay wa idza zukirtu zukirta ma'i, a duk lokacin da za a ambace ni to sai an ambace ka tare da ni sallallahu alaihi wasallam. In aka zo za a ce Allah, to sai an ce fa Muhammadu Rasulullah. In aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ka ji Allah Subhanahu wata'ala ma kullun yana faɗa mana wa atiullaha war rasula, wa atiullaha war rasula, ku bi Allah, ku bi wannan babban manzo. To sannan kuma har wayo wata ran ma sai ya ce wa kai wa man yuti rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi wato wannan manzo to hakika ya riga ya bi Allah. To wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake da irin wannan. To shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani mai waƙe yake cewa ne: wa dammal ila husman nabi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Bayan ya saddara baitinsa da cewa wato yaluhu alaihi lin nubuwati hatamun min Allah min nurin yaluhu wa yashhadu, yake cewa akwai hatam na nubuwa, wani stamp na annabta wanda ya tabbata a tsakanin kafadun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa dammal ila usman nabi ila ismihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taro sunansa ya zuwa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idza qala bil khamsil mu'azzin ashhadu, ya ce idan al mu'azzin wanda yake kiran sallah qala, ya ce wato ashhadu, a duk lokacin da mai kiran sallah a cikin sa as-salawatul khamsu ɗin nan, sallola guda biyar, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to dole sai kuma ya biyanta da cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, cewa wato ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. To wannan girma ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓanci ma'aiki da shi. Sannan kuma har wayo yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi li jillahu, Allah ya tsaga sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga sunansa shi Allah. Ya ce fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad, ya ce shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mahmudu Muhammadu ne, shi kuma Allah mahmudu. To kaga ashe duka abin dai